Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 36 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ƙarfe 5 Farida tana kwance a tsakar gidansu tana latsa waya suna chatting da samarinta. Yaro ne kwaɗa sallama, wai Farida ta zo, in ji wani a waje. Da sauri Hajiya ta ce, a me ya zo, a mashin ko a kafa ko a mota? Yaron ya ce a mota ya zo. Hajiya ta ce, to tashi, wala Allah mijin naki ne ya ƙaraso. Farida sauri ta miƙe ta shige ɗaki ta ci kwalliya shaf shaf. Kafin ta fito Hajiya ta leƙa ƙofar gidan ta hango wata zundumemiyar mota. Wata Benz ce baka. Da sauri ta shigo da murna ta ce, je ki sauri. Yi sauri, na ga babba ne da alama. Farida tana tafiya cikin yanga ta isa inda motar take a ƙofar gidansu. Wani matashi ne ya fito wankan tarwaɗa zai kai sa'an su Fuzel, yana kamshi, ya faɗa da murmushinsa tare da cewa, barka da isowa gimbiya. Farida ta wani fari da idanuwa tana yanga tana tauna cingam. Ta ce, yauwa, ya kake? Tana wani yatsa na fuska ita ala dole babbar yarinya. Matashin ya ce, lafiya alhamdulillahi. Ya ce, na san baki san ni ba, sunana Fahad Ibrahim. Unguwar da nake ba ni da nisa da ku. Farida, ni dakta ne, ba zan ɓoye miki ba, na taɓa aure. Matata wajen haihuwa Allah ya mata rasuwa. Ina da yaro ɗaya wanda ta haifa ta mutu ta bari, yana hannun mahaifiyata. Na daɗe ina son ki, Allah ne bai yi zan zo ba sai yanzu. Farida ba ko Allah ya ji rai. A ranta sai murna take, ita ma mai kuɗin nan ta samu a daina mata yanga. Nan take ta ce, ba komai, na amince, Allah ya sa albarka. Amma yaron dai ba ni ce zan riƙe maka shi ba ko? Dan ni ba zan iya renon nan. Ba zan iya renon ɗan wata ƙatuwa ba gaskiya. Ka bar shi a inda ya fi wayo wajen mahaifiyarka. Yauwa shine, amma ni akan na riƙe ɗan wata gwara na fasa auren. Baki Fahad ya buɗe ya ce, ni kuwa kin ga dalilin yaron ma zan yi aure. Kuma menene dan kin riƙe ɗan wata? Ai ɗa na kowa ne, kuma yaro ina ruwan shi. Farida ta ce, ɗan kishiyar zan riƙe? Lalle baka san wace Farida ba. Fahad ya jinjina kai ce, to gaskiya na ga ba za mu shirya da ke ba. Bai ma dace na aure ki ba, magana ta Allah. Yau dama ni na ce ka zo, za ka zo ka ce wani za ka aure ni? Ne maka reno kenan? Dama dan ne maka reno za ka aure ni? To wallahi ba zai yiwu ba. Ta juya ta yi tafiyar ta. Har ga Allah Fahad bai taɓa aure ba, ya ganta yana son ta. Ya zo ya gwada ta ne don ya ji irin hankalinta. Gashi ta yi wa kanta. Fahad kwata-kwata baya rayuwa a ƙasar. A can Dubai yake aiki, likita ne, a Dubai yake neman matar aure. Har ya shiga mota sai ga Ruma ƙawar Farida. Ruma kyakkyawa ce, chocolate mai haske, sai ga tafi Farida komai ma. Magana ya mata cike da nutsuwa, ta je inda yake tare da mishi gaisuwa ta mutunci. Daga nan ya ɗan jata da hira sama-sama da barkwanci. Daga nan ya shigar da soyayyarsa wajen Rumaisa. Rumaisa ta gani ta kyasa ya tafi da ita, inda ya ce wa Farida yana da mata da yaro, haka yi wa Ruma bayani. Ruma ta ce, Allah ya ji kanta da rahama, Allah sarki. Na ji tausayin yaron wallahi, insha Allahu me zai hana a riƙe shi. A inda kana son mutum ba za ka kyamaci ɗan shi ba. Duk wanda ka ga bai son jinin ɗan mutum to baya son iyayensa ma. Ɗan ai na kowa ne. Rumaisa ta dinga tsara Fahad, ya ji hankali da sanin ya kamata. Nan take ya karɓi contact ɗin Ruma. Daga wannan ranar suka fara soyayya. Sai da ya tabbatar mai hankali ce sannan ya faɗa mata gaskiyarsa. Ita ma Ruma ta sanadiyar Farida ta tsinci dami a kala. Kanwa da babbar ƙawa sun yi mazaje na nuna wa sarki duk asilar Farida, ita kuwa ta tsallake rabanta. Ko sati 2 ba a yi ba da zuwan Fahad sai ga wani ya zo wajen Farida. Farida idan ba ku manta ba Allah ya bata farin jini, ita ba kyau ba amma sai a yi ta santa, tana samun samari na kirki kuma masu abin hannunsu. Amma halinta ya sa ta kasa amfana da wannan damar. Wani babban custom ne ya zo, babban mutum ne ga kuɗi, ya zo mata a mota Golf. Babba ne amma kyakkyawa ne, fari, zai kai 45 a shekaru. Yana da mace ɗaya da yaransa uku. Tunda Farida ta ga Golf ta fito ta mishi wulakanci na gaske har da shopping ya mata. Idan sun daidaita zai bata.
Kayan, amma Farida ta wulaƙanta shi. Takaicin hakan yasa ya fusgi motar shi cikin ɓacin rai da matsiyacin gudu, irin wulaƙancin da aka yi mishi. Sauri yake yi ba a cikin hayyacinsa ba, haka yake tukar motar. Yana zuwa titi, Shukura ta tsallaka za ta je shagon su Yazid ta gaisar da su, amma custom Alhaji Umar ya make ta da mota. Allah ya sa bata ji rauni da yawa ba. A gigice ya fito, har ta miƙe ma tana ɗingishi, ana yi mata sannu. Ya fito yana, "Sannu, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ina cikin ɓacin rai ne, mu je asibiti." Shukura ta ce ba inda yake mata ciwo, ta ma gode. To in ba damuwa mu je na ajiye ki a gida. Ba dan taso ba haka ta shiga gaban motar ya kai ta har gidan su. Suna isa za ta fita, kayan shopping ɗin masu tsadar gaske da ya siyo zai ba Farida su ya ɗauka ga baki ɗaya ba Shukura ledojin. Ko namba ɗinta bai karɓa ba, ya ƙara mata 50,000 ya gaba abin shi. Shukura tunda ta shiga gida ta buɗe kaya ta kasa rufe baki. Takalma masu tsadar gaske kala biyar, kowanne da jakarsa, sai atamfofi masu tsada da las kala uku, ga shadda kala biyu 'yan gaske, sai wata sarƙa ta gwal mai shegen kyau. Shukura bata yarda gwal ba ne sai da ta je wajen masu sayar da gwal da aka auna mata, ta ji kuɗin sarƙa wajen 100,000. Ta dinga mamaki. Shukura akwai son mai kyau, tunda ta gan shi fari mai kyau shikenan ta koma tunanin shi. Sai yanzu da ya samu lafiya. Da nacin Shukura ta faɗa son mai gwal. Manal ta buga waya tana bata labari. Manal ta ce, "To yayin nawa fa?" "Ke rabu da wannan yaron, ba aure ne a gaban shi ba, mayan boko ne kawai. Sai yanga jaraba yake mun dan ya ga yana da kyau. Ni ma yanzu na bi inda yake da dahir. Ki taya na da Allah ya sa ya dawo. Wallahi ya haɗu, baki gan shi ba, so gentle. Gashi kyakkyawa. Tunda na gan shi na ji yayi min. Ya san me yake yi, ba irin yayanki ba, yaro sai kuruciyar masifa." Manal ta ce, "Zan miki rashin mutunci wallahi Shukura, yaya ɗin ne kike cewa haka?" "Yi shi ɗin fa wani girma ta yi abin da sa'ana ne." Manal ta ce, "Kin ci abinci? Yaushe to zaki zo?" Shukura ta ce, "Wannan gidan naku na marasa mutunci in zo suna min kallon banza." Manal ta ce, "Akwai labari fa, please, idan na je school zan biyo na ɗauke ki. Sannan za mu je gidan matar nan na siyo kayan aiki. Sabida yanzu fa mun ɗinke da Fuzel." Dariya Shukura ta dinga yi ta ce, "Ina kuke haɗuwa kika ce mini wani kun ɗinke? Ke da Ummi take hana ki komai? To ina ruwanki, na ce ki zo. Kin ki zuwa, to ni zan zo in ɗauke ki kawai, zaki sha labari." "Okay, Allah ya kai mu." Princess ta Prince Fuzel an zama babbar yarinya. Bayan kwanaki Tanko ya gama shirin sashi da Fuzel, duk wani kaya an ɗinka wa Tanko kyauta. Tun kafin ranar Tanko ya koma mai tsafta, yana gyara, yana siyo sabulansa masu kyau, yana ɗaukan wanka, yayi wani fresh. Yau ta kama Saturday za su je. Wanka ya fesa, ya sha wata shadda silba mai tsada. Sani abokin shi suka naɗa mishi rawani na girma. Bullan da ke gefen fuskar Tanko kusa da kunnuwansa ‘yan biyu rawani ya rufe shi. Tanko ya dawo wani kyakkyawan matashi kamar ba shi ba. Takalminsa half cover na sarauta mai kyau da tsada ya sa. Ga wata sabuwar mota Fuzel fara, ita aka bashi ya shiga. Sani shine direban mota, ɗaya kuma na takewa Tanko baya. Suna tafiya a hankali cikin nutsuwa, babu mai gane Tanko saboda rawani ya canja mishi kamanni. Duk an rufe inda za a gane shi. A ƙofar gidan su Farida suka yi fakin a ƙofar gidansu lokacin da yamma su Falaki sun dawo daga school. Da gudu suka shiga gidan suna cewa motoci sun zo. Hajiya ta ce, "Sai mai farin jini wallahi, maza tashi jeki. Na san shi ne dama an ce da motoci zai zo, ba mota ɗaya ba." Farida dama ta ɗau wanka za ta fita gantali, sai ta fasa ta fito wajen masu mota. Ko bari ba ta yi an kira ta ba, sai ta yi kamar unguwa dama za ta tafi, ta fara tafiya. Sani ne ya fito da sauri dama, da sauri ya ce, "Farida, dan Allah ɗan tsaya. Abokin Yarima Fuzel ne ya zo wajenki. Tun wajen ɗaurin auren Fuzel ya ganki ya ji yana son ki. Ya ji yana son ki. Dan Nuhu Tanko ne, wani hamshakin mai kuɗi a Adamawa, kuma Nuhu Tanko ƙanin sarkin Adamawa ne, jinin sarauta ne. Yanzu haka shi wannan hakimi ne ma, kuma shi ne ɗan majan Adamawa. Yanzu ma ziyara ya zo wa sarki, shine ya ce zai zo wajenki." Farida ji take kamar ta yi ihu saboda murna, har da cewa, "Sani, ina wannan garan abokin naka to Tanko?" Sani ya ce, "Ke rabu da gara, yana can bakin gate. Mu je, ga saurayi kin yi na kece raini. Wallahi Kar ki yi sake ki tsallake rabonki daga sama. Kar ki ki amincewa. Sunansa Hakimi Iliyasu Nuhu Tanko. Kowa ya san waye Nuhu Tanko a ƙasar nan, idan baki sani ba, ki tambaya ki ji. Kin san sunayen masu kuɗin nan ba daɗi ne da su ba, amma idan da kuɗi ai sai a ji sunan yayi daɗi ko? Dan Allah idan kin je wajen sa ni ma ki kankaro mini girma, ko na samu na rabauta da kyauta mai tsoka. An gama, cewar Farida suka ƙarasa. Sani da sauri ya buɗe wa Tanko ƙofa yana masa kirari har da durƙusawa. Tanko kafa ɗaya ya zuro waje sai da ya daɗe a haka, AC da raba suna busowa Farida wacce tana ganin Tanko ya fito bala'in son kuɗi ya rufe mata ido ta haukace. Tanko ya kafa wani shegen baƙin gilas, ka rantse sarkin gaske ne ko ɗan sarki, sai kamshi yake bazawa ga gadara da izza, kafin ma ya yi magana aiki ne. Da ƙyar ya iya buɗe baki kaɗan hankali kamar ba shi ne zai magana ba, yana gadara ya ce, "Farida ko?" Farida ta ce i, tana washe baki. Tanko da ke duk sun yi diploma a gidan sarki, suna da ɗan ilimin su na boko da na addini. Mai martaba bai ba su da jahilci ba. Ya ce, "Na ga kin yi kyau sosai kuma kin burge ni." Duk da turanci ya faɗa hakan, Farida daɗi ya kama ta, idan ya magana sau ɗaya sai ya kwashe minti guda bai sake magana ba. Ya ce, "Hope yaro na yi miki bayani." Ta ce, "I, na amince, ina son ka." Ya ce, "Very good." Ya ce, "Ki tambayi abokina Fuzel idan baki yarda ba. Iliyasu Nuhu Tanko nake by name, amma za ki iya kira na da Defender, nickname ɗina ne. Duk abokaina da ke UK, Russia, Turkey, Germany da Defender suka sanni saboda ƙwallon ƙafa da nake bugawa a ƙasashen ƙetare. A nan ƙasar kuma wasu suna kirana da T&K, kamar yadda zaki ji su Dangote, su Buwa, su Marshall, Ƙaura etc. To mu ma T&K ake sa muni. Sai da ya huta ce, "Kin taɓa cin makaroni ɗan kamfani ɗin mu kuwa? Za ki ga ana sa T&K makaroni. Muna yin su madara, kayan provision da dai sauransu." Farida bata gane Tanko ba ne saboda wankan da ya sha, gashi da tsafta. Wannan ina ai ya fi Tanko. Sannan ina Tanko zai samu motoci da kaya haka masu tsada? Ga yanda ya canza murya maida ta irin ta jiƙaƙƙun masu kuɗi ɗin nan. Can ya ce, "Ba daɗewa zan yi ba, ina da aikin yi, akwai wasu da suka biyo ni daga Ghana, zan musu signing a wasu takardu. Sannan ƙarfe 2 ina da meeting a Kandahar Hotel da wasu Turawa. Zan yi ƙoƙari na samu time na dawo, ni ba wasa na zo ba Hajiya Farida. Aurenki nake so kuma a shirye nake, bana so na wuce wata ɗaya ba a ɗaura mana aure ba. Kin ga mai martaba sarki Baban Fuzel ya ware min ɓangare guda a gidansa. Wai lalle sai an fara ajiye amarya a gidan shi kafin mu koma Abuja. Kin san yana mugun respecting ɗina. Shi ya san shi ma na dawo gidan shi da zama ga baki ɗaya. Ni kuma na fi son mu zauna a Abuja yafi." Farida saboda Manal ta jawo shi sai ta ce, "Ba komai, a fara ajiye ni a gidan sarkin mana kafin wani lokaci, ko sati 2 idan ne a can sai mu ware Abuja." Tanko ya murmushi irin na zaratan masu kuɗi da aji yana karkada kafa ya ce, "Karki damu, za a san yadda za a yi. Zan wuce." Ya zaro rafar 'yan dubu sababbi gare mika Farida ya ce, "Ga wannan, kya sa kati kafin na dawo. Ki yi haƙuri, kunyan kyautar nan nake ji saboda ta yi kaɗan." Farida da sauri ta karɓe ta da furta, "Ba komai, idan ka dawo next ai sai ka ƙara min." Tanko ya ga son kuɗi ba ko godiya. A ɓoye jinjina kai a ransa yana, "Wayo kuɗi na, shekara ta 5 ina tara su." Suna sallama suka shiga mota suka tafi suka dinga dariya. Tanko ya ce, "Ban taɓa ganin mai son kuɗi irin Farida ba. Za ta ci ubanta wallahi, ina aurenta sai na fanshe kuɗi na. Kuɗi na da nake adanawa shekara da shekaru, kalli dan Allah yadda ta karɓe su lokaci guda. Wallahi akan ta zan wuce, billahi lazi sai ta san ta ci kuɗi na. 100,000 fa kut, wallahi Allah yarinyar nan sai na funshe kuɗi na." Yana kwafa yana juya kansa yake faɗa, "Wallahi za ta ci uwarta, sai ta san ta karɓi kuɗin nan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.